Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 31 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Raliya Zubairu ce take muku barka da warhaka a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 7:30 kenan a agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa ofishin Prime Minister Birtaniya ya ce Keir Starmer ba zai murabus daga mukaminsa na Prime Minister ba. A Najeriya a yau ne Majalisar Koli kan Tattalin Arziki ta soma taron yini biyu domin ƙarfafa haɗin gwiwar tattalin arziki da bunƙasarsa a faɗin jihohin ƙasar.
Farko dai a ga nasarorin da aka samu na bunƙasa ƙarin bunƙasa arziki da ƙarin kuɗaɗen shiga da suke zuwa jihohi da ƙananan hukumomi da gwamnatin tarayya, ya abin zai ɗaure.
Har ila yau a Najeriya, mazauna jihohin da ke kudu maso gabashin ƙasar sun bayyana cewa lamura na tafiya yadda ya kamata bayan da umarnin rufe harkokin kasuwanci na ƙungiyar IPOB ya zo ƙarshe.
Gaskiya ba ka ma gane dai ma wani abu na nan dai mu inda muke yanzu nan haka ba ka ce amma akwai ko wata matsala ake tsammani, a'a, sai dai can jima jima ka ga 'yan sanda sun wuce, amma ba wani dai matsala dai mai kai.
Muna kuma tafe da rahoto kan jagoran 'yan adawar ƙasar Gini Bissau da aka gurfanar a gaban kotun soji bisa zargin sa da hannu wajen kisa a juyin mulki. Amma yanzu ga labaran duniya. Matar da ta taimaka wa Jeffrey Epstein wato aikata laifi, Ghislaine Maxwell, ta ki amsa tambayoyin da kwamitin Majalisar Dokokin Amurka ya mata kan laifukan da ta aikata. Maxwell, wadda ke zaman ɗaurin shekaru 20 a gidan yari kan laifin safarar mata da yara mata domin a yi lalata da su, ta yi amfani da hakkinta na yin shiru.
She was very robotic. She showed little remorse.
Wakilin BBC ya ce ta ƙi cewa komai kuma bata nuna nadama ba, sai dai lauyoyinta sun yi amfani da zaman jin bahasin da aka yi cikin sirri wajen bayyana cewa Donald Trump da tsohon shugaban kasa Bill Clinton ba su aikata laifi ba, duk da cewa an ambace su lokuta da dama a kundin bayanan Mr. Epstein da aka fitar a baya-bayan nan. Ofishin Firaministan Birtaniya ya ce Keir Starmer ba zai murabus ba yayin da ake ci gaba da samun bayanai daga takardun Epstein. Sakiya na shan suka kan naɗin da ya yi wa Peter Mandelson a matsayin jakadan Birtaniya a Amurka da kuma bayanan da suka fito game da alaƙar Lord Mandelson ɗin da Jeffrey Epstein. Shugaban jam'iyyar Labour a yankin Scotland, Anas Sarwar, ya kira ga Sakiya ya sauka daga mukaminsa na Prime Minister.
That's why the distraction needs to end and the leadership.
Ya ce ya kamata wato a kawo ƙarshen wannan lamari kuma dole a sauya shugabancin fadar Downing Street. Nan ba da jimawa ba 'yan majalisar dokokin jam'iyyar Labour za su gana da Prime Minister yayin da yake neman ƙarin goyon baya. Tun farko daraktan sa kan harkokin manema labarai ya ajiye mukaminsa bayan shugaban ma'aikatansa ya yi murabus. To har ila yau a Birtaniyar, Sarki Charles ya nuna matuƙar damuwa kan zarge-zargen da ake wa kaninsa Andrew Mountbatten Windsor, wanda ke da alaka da wato game da mu'amalarsa da marigayi Jeffrey Epstein, wanda aka samu da laifin lalata. Wannan na zuwa ne yayin da 'yan sanda ke nazari kan wani ƙorafi da wata ƙungiyar da ke adawa da masarautar ƙasar ta yi game da zargin cewa Yarima Andrew ya samar da wasu bayanan sirri ga Mr. Epstein a lokacin da yake riƙe da muƙamin wakilin Birtaniya kan harkokin cinikayya. An dai tuntuɓi Mr. Mountbatten Windsor kan zarge-zargen, amma ya zuwa yanzu bai ce komai ba. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. To an soma wata shari'a Amurka da za ta iya sa kamfanonin sada zumunta su ɗauki alhakin cutarwa da aka yi wa yaran da suka riƙa amfani da shafukansu. Wata mata daga California mai suna KGM ta yi iƙirarin cewa zane-zanen da aka wallafa a shafukan Instagram da YouTube sun riƙa jan hankalinta tun tana ƙarama.
And that the technology exacerbated her depression and suicidal thoughts.
Wakilin BBC ta ce matar ta kuma ce fasahar na cikin abubuwan da suka sa ta samu matsalar ƙwaƙwalwa, wato ta samu damuwar ƙwaƙwalwa har ta riƙa tunanin kashe kanta. Ta kuma ɗora alhaki kan kamfanonin Meta da Google, waɗanda su ne suka mallaki shafukan sada zumuntan. Tun farko kafin a soma shari'ar, shafukan sada zumunta na TikTok da Snapchat sun cimma matsaya da matar.
Gidauniyar Gates ta yi watsi da zargin cewa ta yi wato ta saki wani nau'in sauro da aka sauya wa ƙwayoyin halitta a ƙasar Kenya domin kawar da nau'in sauron da ke ɗauke da ƙwayar cutar zazzaɓin cizon sauro. Wani babban lauyan ƙasar ne wannan zargi a shafukan sada zumunta, yana mai cewa sauran da aka sauya wa ƙwayoyin halitta suna haifar da matsala a Nairobi, babban birnin ƙasar. Sai da gidauniyar ta ce ba ta saki sauran wato sauro mai irin wannan nau'i ba. Ba ta da ɗakin gwaji da ke yin haka a babban birnin ƙasar. Gidauniya ta ɗauki nauyin shirye-shiryen kiwon lafiya da na noma a Kenya, wadda ta ce cibiyoyin cikin gida ne ke jagoranta wato waɗannan ayyuka kamar yadda dokokin ƙasar suka tanada. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC. To kamar da watakila aka ji a labaran duniyar, mata da ta taimakawa Jeffrey Epstein aikata laifi, wato Ghislaine Maxwell, ta ki amsa tambayoyi da kwamitin Majalisar Dokokin Amurka ya mata kan laifukan da ta aikata. Sai dai lauyoyinta sun yi amfani da zaman jin bahasin da aka yi cikin sirri wajen bayyana cewa Donald Trump da tsohon shugaban kasa Bill Clinton ba su aikata laifi ba, duk da cewa an ambace su lokuta da dama a kundin bayanan Mr. Epstein da aka fitar a baya-bayan nan. Ga rahoton Aisha Aliyu Jafar.
Maxwell ta bayyana ta intanet domin bayar da shaida a sirrance daga gidan yarin da ke Texas, inda take shan ɗaurin shekara 20 saboda safarar bil'adama domin a yi lalata da su. Shugaban kwamitin bibiyar ayyuka na jam'iyyar Republican a Majalisar Dokokin Amurka, James Comer, ya ce kamar yadda aka yi hasashe, Maxwell ta yi amfani da sashe na 5 na tsarin mulkin Amurka wanda ya bata 'yancin ta shiru da bakinta. Tun da farko a wani sako da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta, lauyan Maxwell David Oscar Marcus ya ce a shirye take ta bayar da cikakken bayani na gaskiya idan har shugaba Trump zai yi mata afuwa. A wani saƙo da ta aike wa kwamitin gabanin bayyanar Maxwell, wata ƙungiyar mutanen da suka tsira daga Epstein ta buƙaci 'yan majalisar su yi taka tsantsan kan bayanan da Maxwell za ta gabatar musu. Sun soki Maxwell kan ƙin bayyana sunayen mutane masu ƙarfin faɗa a ji da ke da hannu a safarar bil'adama da Epstein ke yi da kuma ƙin bayar da haɗin kan da jami'an tsaro ke buƙata, inda suka ce ba ta wata kulawa ta musamman ko kuma yadda da shaidar da za ta bayar zai kasance abin matuƙar damuwa ga mutanen da suka tsira. Tun da farko fadar White House ta ce babu wani batun sassauci ko afuwa da ake tattaunawa game da batun Maxwell. An yanke wa Maxwell hukunci ne a 2021 saboda rawar da ta taka wajen janyo hankalin ƙananan yara mata ga Epstein, wanda tsohon saurayinta ne, domin yin lalata da su. Epstein dai ya mutu a gidan yari a 2019.
Rahoton da Aisha Aliyu Jafar ta haɗa mana kenan. To a Najeriya an kammala zaman rana ta farko na wani babban taron kwanaki 2 da Majalisar Koli kan Tattalin Arziki ta ƙasar ta shirya domin ƙarfafa haɗin gwiwar tattalin arziki da bunƙasarsa a faɗin jihohin ƙasar su 36. Taron, wanda mataimakin shugaban Najeriya Kashin Shattima ke jagoranta, na gudana ne a fadar shugaban ƙasa tare da halartar gwamnonin jihohi da sauran masu ruwa da tsaki domin tattauna muhimman batutuwan tattalin arziki, musamman yadda za a faɗaɗa haɓakarsa a kowane sashe. Sanata Atiku Bagudu, ministan kasafin kuɗi da tsare-tsare na ƙasar, shine wanda ya kira wannan taron, ga kuma ƙarin bayanin da yawa Haruna Shehu Tangaza a ƙarshen zaman na wato na ranar farko.
Na farko dai, majalisa zartarwa ta tattalin arziki na ƙasa wadda ake kira da turanci National Economic Council, wadda take ƙarƙashin jagorancin mataimakin shugaban ƙasa da duka gwamnonin jiha, tana taron ta wata duk. Amma duk da haka aka ga ya kamata a yi taron ƙarawa juna ilimi, a gayyato har da waɗanda ba su zuwa wannan taro domin a yi bayanin abubuwan da majalisa ke yi da kuma ƙarin ilimi da kuma ƙarin taimako.
To kamar menene ake son a cimmawa da shirya wannan?
Na farko dai, a ga nasarorin da aka samu na bunƙasa ƙarin bunƙasa arziki da ƙarin kuɗaɗen shiga da suke zuwa jihohi da ƙananan hukumomi da gwamnatin tarayya, ya abin zai ɗaure. Kuma ko da kuɗi sun ƙaru, ya za a tabbatar da kuɗin nan ya kai ga jama'a.
A wannan tsari da muke yi na tsarin tattalin arziki na shekara 5, wannan taro ya mai da hankali na cewa a mai da hankali na yadda za a samu ƙarin dukiya kuma yadda za ta kai ga jama'a. Duk abubuwan da aka yi na ci gaba da shugaban ƙasa zo ya yi bayani nasarori da ake samu na tsaro, amma duk da haka ba mu kai inda muke so mu kai ba.
Wannan sai kama da cewa kun ji watakila maganganun da jama'ar ƙasa da kuma masu sharhi ke yi cewa lalle dukiyar ƙasa ta ƙaru, amma kuma kamar talauci ya ƙaru a tsakanin al'ummar ƙasa, tsadar abubuwa ita ma ta ƙaru.
Na farko dai ai demokradiyya haka yake so, saboda shi demokradiyya girmama ɗan adam ne, cewa ko me kake ganin ilmin ka, wannan da ya zaɓe ka dole ka saurare shi. In ma kana da bayani ka yi mishi bayani. Wani lokaci muna bayani cewa gina al'umma yana da makamanci da haihuwa. Sai an ji zafi wani rana, amma kuma da an ji kukan yaro ko yarinya sai a yi murna, ko kuma dafa abinci sai da an ta girka shi da wuta. Don haka wani lokaci gyara sai an yi haƙuri, tunda ko shuka aka yi sai an jira ta girbe, amma duk da haka nan wani zai ji yunwa.
To yanzu yaushe ne 'yan Najeriya za su ci ko kuma za su sharɓi romon wannan gyaran da kuka ce kuna yi?
Ai shine ko yanzu cikin wannan babban abin da aka yi shine wannan shiri na tabbatar da cewa an ɗauki kowace mazaɓa ta ƙasa 8,809, aƙalla an ɗauki mutum 1,000 waɗanda za a tallafa ma, ba wai a ba su kyautar kuɗi ba kawai, a lura da me suke yi ta wani bayani. Wani lokaci muna bayani cewa gina al'umma yana da makamanci da haihuwa. Sai an ji zafi wani rana, amma kuma da an ji kukan yaro ko yarinya sai a yi murna, ko kuma dafa abinci sai da an ta girka shi da wuta. Don haka wani lokaci gyara sai an yi haƙuri, tunda ko shuka aka yi sai an jira ta girbe, amma duk da haka nan wani zai ji yunwa.
To yanzu yaushe ne 'yan Najeriya za su ci ko kuma za su sharɓi romon wannan gyaran da kuka ce kuna yi?
Ai shine ko yanzu cikin wannan babban abin da aka yi shine wannan shiri na tabbatar da cewa an ɗauki kowace mazaɓa ta ƙasa 8,809, aƙalla an ɗauki mutum 1,000 waɗanda za a tallafa ma, ba wai a ba su kyautar kuɗi ba kawai, a lura da me suke yi ta wani irin taimako za a yi musu shekara bisa shekara har su wadatu su samu arziki. Saboda in an yi haka nan su ma za su taimaki wasu. Yau za ka je wani wuri ka ga wani masunci ne mai harkar kifi ne, amma kila yana jiran kifi cikin ruwa maimakon ya koyi kiwon kifi.
Kamun kifi haka.
Wani yana nan yana yawo da dabbobi, ko ruwan shaye mai wahala ko abincin da shi ma cikin wahala yake. Zamani ya koya mana ba haka ake kiwo ba. Ka taimaka mishi yadda zai yi shi dabbobinsu su ƙara yawa, ya ƙara samun arziki, ya kula da zuri'arsa.
Wannan taron da ake yi gobe ne za a kammala shi. Ƙudurori da shawarwarin da aka cimma a wannan taron, me za a yi da su?
Ai dama na ci ne na ce ma wannan taro ne na Majalisar Zartarwa ta Tattalin Arziki wadda wata duk tana taro, kuma duk gwamnoni da shugaban da mataimakin shugaban ƙasa, kuma ana kai ma gwamna, ana kai ma shugaban ƙasa rahoton duk abin da aka yi. Kuma shi ake nuhi a in aka yi duk abin da aka zartar ƙasa ta ɗauka gabaki ɗaya.
Sanata Atiku Bagudu kenan, ministan kasafin kuɗi da tsare-tsare na Najeriya. To har yanzu dai muna Najeriya, inda rahotanni daga jihar Kaduna da ke yankin arewa maso yammacin ƙasar ke cewa akalla mutum bakwai ne 'yan bindiga suka yi awon gaba da su a unguwar da wato a unguwar Millennium City da ke cikin karamar hukumar Chikun. Bayan faruwar lamarin, mazauna unguwar sun gudanar da zanga-zanga nuna rashin amincewa da rashin tsaro tare da yin kira ga hukumomi da su ɗauki mataki domin shawo kan matsalar. Ga rahoton Abdu Halilu.
Shi dai wannan lamari ya faru ne a yankin da ake kira Ɗan Honu ta biyu a cikin Millennium City ɗin. Wani da ya shaida lamarin daga cikin mazauna wurin ya mani ƙarin bayani yana cewa.
An zo an ɗauki mutane shida jiya da daddare. To shine abin ya ɓata ma matasa rai. Kwanaki an ɗauki wani tsoho, to shi bai dawo ba, zo an ƙara ɗaukan wasu. To shine sai abin ya ɓata ma matasa rai, suka fito da ganye, suka zo suka kama DPO ƙorafi cewa wannan abu ya ishe mu, kuma mu gashi tsakaninmu da ku babu nisa. To iya ƙoƙarin da kuke yi, gashi wannan abin still kuma ana zuwa ana ci gaba.
To shine sai matasa suka zo suka kulla hanya, ka samu ana budewa matafiya da sauransu su wuce, har aka fahimci wannan al'amari. DPO ya zo ya yi adiresin mutane, ya ba su haƙuri, ya nuna kuma wannan al'amari shi ma zai kai gaba.
Mutane nawa kenan aka ɗauka a wannan unguwa?
Jiya dai mutum shida ne suka ce an ɗauki mutum shida, sai wani tsoho da aka taɓa ɗauka shi kuma bai riga ya dawo ba. Zai kai kamar mutum bakwai.
Da na tuntuɓi kakakin rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar ta Kaduna, DSP Mansur Hassan, ya tabbatar min da faruwar lamarin, yana cewa.
Jiya da daddare misalin ƙarfe 11:30 na dare a muka samu bayanan sirri na cewa ga gicin wa'annan mutane, inda har ma sun kai ga yin harbi. So wannan ya sanya shi mai girma kwamishinan 'yan sanda CP Rabi'u Muhammad PSC MNI ya ba da umarnin gaggawa da rundunar mu ta 'yan sanda, kama daga mobile da Operation Fushin Kada, inda suka shiga wannan yanki. Wuri ne wanda yake yana da sarƙaƙiya. Bayan 'yan sandan mu sun je suka yi harbe-harbe da su wa'annan mutane, amma duk da haka wanda ya sanya suka ɗauki kusan mutum shidda suka tafi da su, inda 'yan sandan mu suka bi har zuwa cikin daren nan muna ba ta kashi da su. To amma dai muna nan muna bakin iyayenmu insha Allahu don mu tabbatar da cewa mun ceto su.
Kamar su mutane shida da aka ɗauka, maza da mata ne ko mata ne kawai?
Eh, maza da mata ne aka ɗauka. Akwai mata kamar kimanin uku haka, maza ma.
Shi dai wannan hari na baya bayan nan ya zo ne 'yan kwanaki 2 kawai bayan 'yan bindiga sun ɗauki wani malamin addinin Kirista da wasu mutane 10 tare da kashe wasu guda uku a Kajuru. Lamarin tsaro a jihar ta Kaduna ina shirin komowa da ƙarfin da ba a tsammani bayan a kwanakin baya lamarin ya lafa. Duk da ganin cewa jami'an tsaro suna yi bakin ƙoƙarinsu wajen dakushe kai hare-hare a wurare da dama a cikin faɗin jihar baki ɗaya. Abdou Halilou, sashen sani BBC daga Abuja, Najeriya.
Ta da haka agogo ke cewa ƙarfe 9 saura kusan minti 14 a Najeriya da Jamhuriyar Nijar, wato ƙarfe 8 saura kusan minti 14 a wato agogon GMT da kuma Ghana. Raliya Zubairu ce take gabatar muku da wannan shirin daga nan sashen Hausa na BBC. Kada ku manta za ku iya zuwa shafinmu na bbchausa.com domin karanta labaran da muka wallafa. Tunan gaba a cikin shirin muna tafi da labarin wasanni, amma yanzu bari mu doshi ƙasar Guinea Bissau, inda rahotanni ke cewa an gurfanar da jagoran 'yan adawa wato Domingos Simoes Pereira a gaban kotun soji bisa zarginsa da hannu wajen kitsa juyin mulki da dama a ƙasar. Haka kuma shugabannin sojin ƙasar na gudanar da wani bincike na daban a kansa mai alaka da badakalar kuɗi. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
An dai kama Pereira, wanda shine jagoran jam'iyyar adawa ta PAIGC, a lokacin wani juyin mulki da aka yi a watan Nuwamban bara, amma sai aka sake shi tare da ya masa ɗaurin talala a gidansa. Duk da haka, jagororin sojan ƙasar na ci gaba da gudanar da wani bincike a kansa da ya shafi badakalar kuɗi. Ana dai ganin sakin nasa a wancan lokaci bai rasa nasaba da ƙoƙarin daɗaɗa ƙungiyar ECOWAS, wadda ta dakatar da ƙasar Gini a matsayin memba, tare da matsin lambar a da mulki ga hannun farar hula ba tare da ɓata lokaci ba. Kotun kolin ƙasar na gudanar da bincike akan Pereira bisa zarginsa da hannu a kitsa juyin mulkin shekarar 2023 da kuma na watan Oktoban shekarar 2025 da ta gabata, matakin da ya janyo suka da damuwar makomar demokuraɗiyyar ƙasar da yadda zaɓen ƙasar zai gudana, wanda juyin mulkin ƙoƙarin kifar da gwamnatin Umaru Embalo a watan Nuwamban bara ya haifar wa cikas. Juyin mulkin, wanda shine na tara a nahiyar Afirka a cikin shekaru 5, ya kai ga kama manyan jami'an gwamnati da dama. Ƙasar Gini Bisau dai ta yi suna akan talauci da cin hanci da rashawa, abinda kuma ya buɗe ƙofar safarar muggan ƙwayoyi ga ɓata gari.
A gaida Zubairu Ahmad da wannan rahoton. To idan muka koma Najeriya, al'ummomi da dama ne ke ci gaba da bayyana yadda jama'a suka fito kasuwanci da wuraren aiki a jihohin kudu maso gabashin wato ƙasar a yau Litinin, bayan umarnin da ƙungiyar 'yan aware ta IPOB ta bayar na rufe harkokin kasuwanci a yankin baki ɗaya. Wasu daga cikin mazauna yankin sun ce kashi 70 cikin 100 na makarantu da bankuna sun buɗe, sannan 'yan kasuwa su ma sun buɗe shagunansu. Alhaji Mani Muhammad wani ɗan kasuwa ne da ke birnin Umuahia, babban birnin jihar Abia, ga ƙarin bayanin da ya wa Khalifa Shehu Dokaji.
Eh, to nan dai jihar Abia lalle an yi kasuwa lafiya lumi, ba wata matsala. Sai ma in ce maka kadin wannan janyewa wannan gwamna ya yi ƙoƙari wannan jihar Abia, na ga bankuna sun buɗe a nan Abia.
To kamar yau fa an buɗe makarantu da wajen ayyuka?
Komi lahiya, yau ma sai da ni ziyarci makarantun ne saboda na kai yara na, bayan haka na tsanje kuma na sai musu irin Ƙarin tufafin makaranta. Gaskiya ba ka ma gane dai ma wani abu na nan dai mu inda muke yanzu nan haka ba ka ce ma akwai ko wata matsala ake tsammani, a'a, sai dai can jima jima ka ga 'yan sanda sun wuce, amma ba wani dai matsala dai mai kai.
To, ya yanayin fitowar mutane don ci gaba da harkokinsu yau Litinin?
Alhamdulillah, nan babban birnin Umuahia kan lahiya lumi, mutane sun hito, kuma yanzu haka in haɗa ma wani titi, har ma in ka zo nan titin Hausa kwata ba na ama Hausa ba ka ce amma akwai wani abu wanda ake yi.
To, kamar daga sauran mutanen ku fa, kamar me suka yi muku ƙarin bayani?
Eh, gaskiya dai har zaman yanzu mahi yawanci muna da iyaka da Imo, har zaman yanzu ba wanda ya yi ce muna ga wata matsala wadda ake musu. Lafiya lumi, kuma yanzu akwai wata kasuwa wadda shike ina yawan ziyartar ta dan ina da ruhana, ana kiran kasuwa Onimo. Yanzu na zo can dairan gadi, akwai wasu dai shaguna ba su buɗa ba, amma mahi yawanci dai ba wata matsala dai babu ta.
Kamar su sauran jihohin kamar Owerri da ka ambata da kuma can wani wajejen yankin Enugu da Onitsha, mutanenku su ma an ci kasuwa kenan ba tsangwama.
Ba wani matsala, ba kuma matsala, kuma ba wanda ya aiko mana wata matsala. Mun ji daɗin haka, ko ba gaskiya ba, mai tafiya ya tafi, amma wani lokaci yanzu kaga akwai motocinmu masu tashi daga nan Abia zuwa arewaci. Akwai wani daji tsakanin Umuahia da Okigwe, wallahi an shayi muna ɓannan mutane da motoci, ƙarin jin daɗin mu ne.
Yau ba a tare ba kenan.
A babu, ba wani matsala gaskiya, ba mu ji komai ba insha Allah.
Alhaji Manu Muhammad, wani ɗan kasuwa da ke birnin Umuahia, babban birnin jihar Abia. Taɗaruwa masu zanga-zanga sun taru a ƙofar shiga Majalisar Dokokin Najeriya da ke Abuja a yau Litinin, inda suke neman 'yan majalisar dattawa su janye matakin da suka ɗauka na da tilasta amfani da na'ura wajen aika sakamakon zaɓe kai tsaye. Ga rahoton Ahmed Kabo Idris.
Wanda ka zaɓin ba mu yadda ba a gyara. A gyara.
Tunan ina ƙofar shiga Majalisar Dokokin Najeriya, kuma iya gani na ɗaruruwan mutane ne kama daga ƙungiyoyin fararen hula da wakilan wasu jam'iyyun siyasa, inda suka taru domin gudanar da zanga-zangar lumana da nufin tilastawa majalisa ta amince da dokar aika sakamakon zaɓe kai tsaye ta na'ura. Ɗaya daga cikin jagororin jam'iyyun adawa kuma tsohon ɗan takarar shugabancin Najeriya a jam'iyyar Labour, Peter Obi, da ya halarci zanga-zangar, ya shaidawa manema labarai cewa matakin da 'yan majalisar suka ɗauka tauye gaskiya ne da riƙon amana, tare da sake dawo da fargaba game da maguɗin zaɓe a zukatan 'yan ƙasar. Ya ce 'yan Najeriya na son ganin zaɓe da ake aika sakamakonsa kai tsaye ba tare da maguɗi ba. A zantawar da na yi da Ismail Gambari, shugaban ƙungiyar farar hula ta Cook Them a nan Abuja, ya mun ƙarin bayani kan abin da suke fatan cimmawa a wannan zanga-zangar.
Muna protesting ne cewa the Senate su approving request, su amince cewa election da za a yi, result din muna so a ringa uploading electronically in real time so da ba za mu samu wani hitches ba.
Kamar kuna da wani shakku ne da yasa kuka fito kuke ganin lallai sai majalisa ta amince da kudurinku da kuke da shi?
Eh, an saba yi. Election doesn't count, ba a counting election din, an yi zaɓe ma ba a irgawa, abinda suka ga dama suke kawowa suke ba. Sai yasa talakawa yanzu na duk jama'a suka ce wato in ba wai za su fito fili su gaya mana uploading electronically, sabida yanda aka arrange aka kera abubuwan nan, there is no way da abun zai benefiting ordinary man, wato talakawa, bai zai taimaka talaka ba.
Na kuma tuntuɓi fitacciyar 'yar gwagwarmayan nan kuma ɗaya daga cikin masu fafutukar dawo da 'yan matan Chibok, Aisha Isufu, kan zargin da wasu ke yi cewa akwai waɗanda suke ɗaukan nauyinsu, sai ta ce.
Su ta zargin su ko ma menene, 'yan majalisa su tabbatar cewa result ɗin da ake cewa ana zaɓe da aka yi zaɓe da mutane suka zaɓe, a fito a nuna jama'a gaba ɗaya a haɗa, kada a je a yi runto, a je ana sa biro inda mutum ya samu 90 a je a mai da shi 9 ko wani abu, abin da ba ma sai kenan.
Architect Zarkifili Yahuza shine garkuwan matasa kuma ɗaya daga cikin jagororin matasa da suka halarci zanga-zangar, ya mun ƙarin bayani akan buƙatunsu.
A tabbata cewa ana zaɓe kai tsaye, ana ganin sakamakon zaɓe a yanar gizo.
Wato sakamako na kai tsaye. Kiranmu na biyu kuma shine kan cewa duk wanda aka kama da laifin sayar da ƙuri'a ya tabbata cewa an yanke mashi hukunci kamar yadda doka ta tanada, nakan cewa zai yi shekara 2 a gidan yari, sannan kuma za a ci shi taron naira miliyan 5. Sannan ɗan siyasa ɗan takara da aka kama shi da ƙoƙarin sayan ƙuri'a, shi kuma za a tabbata cewa an hana shi shiga cikin harkokin siyasa na shekara 10.
A gefe guda kuma, Majalisar Dattawan ƙasar ta ce za ta gudanar da wani zaman gaggawa a gobe Talata, sakamakon ƙarin matsin lamba da suke fuskanta daga al'umma kan batun aika sakamakon zaɓen ta na'ura. 'Yan majalisar dai sun fuskanci suka daga 'yan Najeriya da dama, waɗanda ke cewa ƙin amincewa da tsarin na iya lalata gaskiya da sahihancin zaɓe a nan gaba. Ahmad Kabo Idris, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
Ta jihar Kano da ke arewa maso yammacin Najeriya, hukumar kiyaye haɗura ta Road Safety ta yi ƙarin haske kan wani mummunan haɗarin mota da ya faru jiya Lahadi, lamarin da ya sanadin mutuwar wato mutane da dama da jikkatar gwammai. Ƙare ƙarin bayani a rahoton Zahraddeen Lawal.
Da farko dai gwamnatin jihar Kano ta ce hatsarin ya yi sanadiyar mutuwar mutum sama da 30. To sai dai hukumar kiyaye haɗura ta Road Safety ta ce adadin waɗanda suka mutum mutum bakwai ne. CRC Abdullahi Labaran shine jami'in hulɗa da jama'a da wayar da kai na hukumar ta Road Safety reshen jihar Kano, ya shaida mun cewa daga bayanan da suka samu kawo yanzu, gudun wuce sa'a da tukin ganganci ne suka haddasa haɗarin.
Mummunan hadari da ya faru a kwanar Danja kusa da kwanar Barde na guri guda ne wanda muka samu rahoton wata trailer ta faɗi. Mun samu wannan trailer sai ta faɗi ita kaɗai sakamakon gudun wuce sa'a da yake yi da tuƙin ganganci wanda yake ɗaukan kuma mutane ba bisa ka'ida ba, wanda a cikin wannan motar muka bincika muka gani mun samu mutane kimanin mutum 105 a cikin wannan trailer sun shiga za su tafi kasuwar Gujungu. Bayan motar ta faɗi, mun ɗauki mutane kimanin a cikin mutum 105, kimanin mutum bakwai sun rasa ransu, mutum 70 sun samu raunuka daban-daban, kuma mun sa'ar ceton rayukar wannan mutum 30 wanda ba su samu rauni ba. Wannan muna al'ada ta ɗaukan kaya da mutane, muna so mu sanar da al'umma cewa laifi ne motar kaya ta ɗauki mutane ko motar fasinja ta ɗauki kaya, kuma laifi ne a haɗa su a cakuɗa su da kaya da dabbobi da mutane a cikin mota, saboda kauce irin wannan asarar rayuka da dukiyoyi da ake.
CRC Labaran ya kara da cewa mutanen da suka jikkata sun raba su zuwa asibitoci huɗu saboda yawansu. Kowane hali ake ciki kawo yanzu?
Yanzu halin da ake ciki akan wannan hadarin da ya faru a jiya, a jami'an mu akwai abin da muke kira muna hospital follow up kan in aka yi hadari irin wannan babban hadari sun zagaya, har yanzu dai ba wani rahoto da muka samu wani ya ƙara rasuwa. Su kuma gawawwaki tuni yan uwansu suka riga sun ka karɓi gawawwakin, wasu ma an sassallame su, wasu kuma suna nan suna ci gaba da karɓar magunguna a asibitoci da aka kai su.
Rahotanni na cewa ana yawan yin haɗarin mota a manyan titunan Najeriya, wanda ake ɗora alhakin hakan akan rashin kyawun tituna da tukin ganganci da uwa uba gudun wuce kima ga masu ababen hawa ke yi. To sai dai masana na ganin tilas fa sai hukumomi sun bullo da tsare-tsaren da za su kyautata yadda ake tuka ababen hawa a ƙasar mai ɗimbin al'umma da miliyoyin ababen hawa, da kuma gina tituna masu kyau da tsari a sassan ƙasar kafin a ga raguwar haɗuran. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
Yanzu kuma ga Muhammad Abdu da labarin wasanni.
Kocin Newcastle United Eddie Howe ya ce zai yi ajiye aiki idan ya ga cewa ba shine mutumin da ya dace da jagorantar ƙungiyar ba. Magoya bayan Newcastle sun yi wa 'yan wasa ihu bayan sun sha kashi 3-2 a nan Brentford a filin St James' Park a ranar Asabar. Hakan ya ƙara sa ƙungiyar ta ci karo da babban koma baya. Howe ya nuna baƙin ciki matuƙa bayan tashi daga wasan da ɗaukar alhakin rashin nasarar, inda Newcastle ta koma ta 12 a teburin Premier League. Kocin, wanda ya lashe Carabao Cup a bara da kawo ƙarshen shekara kusan 70 rabon da ƙungiyar ta ɗauki kofi, ya jaddada cewa babu shakku a ransa shine mutumin da ya dace da aikin horar da Newcastle United. Kocin Brighton da ke fuskantar barazanar kora, Fabian Hurzeler, ya amince cewa 'yan wasa na fama da rashin ƙwarin gwiwa yayin da yake ta ƙoƙarin kwantar da hankalin magoya bayan ƙungiyar da suka nuna ɓacin ransa a ƙarshen mako. An yi wa Brighton ihu bayan shan kashi da ci ɗaya mai ban haushi a ranar Lahadi a hannun abokiyar hamayya Crystal Palace a filin Amex Stadium, inda wasu magoya bayan ke kira a kowar Hurzeler daga aikin. Brighton na fuskantar ƙalubale wadda ta ci wasa ɗaya daga 12 da ta buga a baya-bayan nan, da hakan ya sa ta yi ƙasa zuwa mataki na 14 a teburin Premier League.
Ƙungiyar Watford da ke buga Championship ta da Edward Still a matsayin sabon babban kociyanta, tuni kuma ya sanya hannu kan kwantaragin kaka 2.5. Still ya karɓi ragamar jagorancin ƙungiyar da ke Vicarage Road bayan murabus da Javi Gracia ya yi, wanda ya shafe wata 3 kacal kan mukamin. Matashin kocin mai shekara 35 ya yi mataimakin koci a ƙungiyar Anderlecht ta ƙasar Belgium. Daga ƙarshe, masu shirya gasar Olympic a Milan Cortina a bana.